Amma banda haka, mu yi ƙoƙarin rajistan sabuwar jam'iyyarmu, ko da gwamnati za ta shiga jam'iyyar da muka shiga su kawo mata matsala. Sabuwar jam'iyya dai ba yadda za ka yi kawo mata matsala. Shi yasa ana nan da wannan tsarin. Wannan shiganmu na ADC ɗin na wucin gadi ne. Idan Allah ya sa matsalan da ƙasan ta shiga tun da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da wasu daga cikin gwamnonin Najeriya suka shiga mulki ne ya sa muka fara tunanin me za a yi a gyara wannan. Masu mulkin nan dukanmu mun san su, kuma wasu daga cikinmu sun ma ba da gudunmawa na zuwa gare su har suka samu mulkin. Saboda haka mun iyakan ƙoƙarinmu mu yi magana da su domin su gyara tafiyan nan, domin matsalolin da suka fara fitowa da wahalhalun da al'umma suka fara shiga, a san yadda za a yi maganinsu. To amma ba su ji ba. Da muka ga cewa sun yi nisa, ba su jin kiran kowa sai na shaiɗan, shi ne muka fara tattaunawa tsakaninmu. Ya za a yi mu haɗa kanmu, mu manta da bambancinmu na siyasa da wasu laifuffuka da ƙila muka yi ma juna a baya wurin neman shugabanci da wurin yin shugabancin, mu haɗa kanmu domin mu ceci Najeriya daga wannan halin ƙaƙanikayi da wannan gwamnati ta sa ta ciki. Ba dai sai na faɗa ba, kowane talaka har ma attajirai, kowa na jin canji, canjin kuma ba mai daɗi ba tunda wannan gwamnatin ta shigo mulki. Shi ne muka fara tattaunawa wurin wata 9 zuwa shekara 1 da ya wuce. Muke tattaunawa kuma muna duba mu ga cewa za su gyaru, za su musulunta, za su fara yin abin da ya kamata. Muka ga cewa abin ya yi nisa. Shi ya sa aka fara neman yadda duka za a haɗa kai. Ba wai mu kawo jam'iyyunmu su zama ɗaya ba kamar yadda aka yi na APC. A'a, mu haɗa kanmu dukanmu mu shiga jam'iyya ɗaya wadda ba za a iya soke rajistan ta ba. Mu ga yadda za mu gyara jam'iyyar, mu canza shugabancinta, mu canza aƙidarta, mu haɗa kanmu, mu fito da tsari wanda zai ceci ƙasarmu da al'ummominmu daga wannan hali da aka shiga. Tun da muka fara zazzagayawa muna neman su, su masu neman shugabancin, muka ce ku aje burinku, mu zo mu yi jam'iyya ƙaƙƙarfa wadda 'yan Najeriya za su duba su ga cewa 'yan siyasa duk da son kansu sun aje bambancinsu, sun haɗa kai domin a kori wannan jam'iyyar. Rotimi Amaechi ya yi takarar shugaban ƙasa kuma ƙila yana son ya sake yi. Atiku Abubakar ya sha yin takarar shugaban ƙasa kuma ƙila yana son ya sake yi. Haka Peter Obi shi ma ya takarar shugaban ƙasa. Kuma ƙila akwai wasu ma da ba su taɓa yin takarar ba amma sun sa rai suna son su yi takara. Mun zagaya duka mun ma kanmu faɗa cewa ya kamata mu aje wannan maganar, mu zo mu yi jam'iyya ƙaƙƙarfa. Sannan a je duk mai buri, mai da neman shugaban ƙasa da mai neman gwamna da mai neman sanata, a zo a bi ƙa'idojin jam'iyya, a zo a yi gasa. Duk wanda Allah ya ba takarar nan za a ba shi goyon baya domin a sa Najeriya ta koma kan tafarki madaidaici. Saboda haka, eh, ƙwarai akwai masu son shugabancin, amma ka ga gasu sun zo duka sun haɗa kai kuma sun yadda cewa a shiga jam'iyya ɗaya. A nan gaba in Allah ya yarda, Allah zai mana zaɓi na alheri in sha Allah. Kuma wanda ya fi cancanta, wanda ƙila shi ne zai ceci Najeriya daga wannan gwamnatin, zai fito daga cikin wannan jam'iyya, zai fito daga cikin mutanen nan ko ma wasu mutanen da ba a san su ba, in Allah ya yarda.
Ina ganin wannan abu ne mai yawa a daidai lokacin da 'yan adawa ko jam'iyyun adawa kuke zargin gwamnati, wasu na tururuwan shiga APC, kuke ganin cewa tana ma so ta maida Najeriya jam'iyya guda?
Eh, akwai wannan tunanin. Wannan gwamnatin tana amfani da abubuwa biyu domin take hakkin demokradiyya a ƙasar nan. Na farko, suna neman mutane su nuna musu ku canza jam'iyya, za mu ba ku shugabanci, za mu tabbatar cewa zaɓe mai zuwa kana da automatic ticket da duk sauran yaudarori dai da suke yi. Na farko kenan. Ko kuma su ce a'a, ka zo za a baka muƙami, ko ka kawo naka za a bashi muƙami, ko zai samu kuɗi, ko su ɗauki kuɗin ma zunzurutu su baka. Idan wannan bai yi ba, sai a ce to bari a bincike ka, a yi maka sharri, a ce kana da matsala da EFCC ko da ICPC ko Code of Conduct Bureau da sauransu suna amfani da ma'aikatocin gwamnati su zalunci al'umma, su yi ma mutane sharri. Kuma wasu alƙalai sun sa su a aljihu. So idan ma aka kai ka ƙara kana neman hakkinka, ƙila za a kai ka ƙara gaban alƙali wanda an riga an sa shi a aljihu. Duk wannan take-take ne na kashe demokradiyya. Duk wannan take-take ne na kashe kowace jam'iyya. Kuma in kuka tsaya kuka yi tunani, kowane ɗan Najeriya ya sani meye matsalan da ke cikin PDP. Kowa ya san waye ya kama PDP ya shaƙe wuyanta yanzu har ta kusa mutuwa. Waye ya kawo matsala a Labour Party, party ɗin Peter Obi. Kowa ya san ko wane ne. Wane ne ya kawo matsala a fatin Rabi'u Musa Kwankwaso NNPP? Yanzu NNPP guda biyu ne, kuma gwamnati ce ta sa wannan rigimar. Ko mu wannan jam'iyyar da muka ɗauka, mun tabbata nan gaba za ka ji an fito, wani ya fito ya ce bai yadda ba, shi ba a yi masa haka ba, kowace jam'iyya. Shi ya sa cikin tsare-tsaren da muka yi na wannan haɗakan muka ce mu shiga, mu samu jam'iyya wadda ba ta da matsala mu shiga. Amma ban da haka mu yi ƙoƙarin rajistan sabuwar jam'iyyarmu, ko da gwamnati za ta shiga jam'iyyar da muka shiga su kawo mata matsala. Sabuwar jam'iyya dai ba yadda za ka yi kawo mata matsala. Shi ya sa ana nan da wannan tsarin. Wannan shiganmu na ADC ɗin na wucin gadi ne. Idan Allah ya sa aka samu wata jam'iyyar wadda ba ta da matsala, misali ni ɗan jam'iyyar SDP ne, kuma ban bar jam'iyyar SDP ba har yanzu. Ina nan ina ƙoƙarin ita ce ta zama jam'iyyar haɗakan, amma wasu shugabannin jam'iyyar SDP ɗin sun riga sun koma sun zama ma'aikatan gwamnati. Sun samu kuɗi, suna son su ɓata maganar SDP ta zama jam'iyyar da za a shiga. Da yau ba maganar ADC za a yi ba, maganar SDP za a yi. Amma mu ma an shiga an mana wannan. Wannan ADC ɗin ma da muka shiga, kar ka yi mamaki ka ji nan da 'yan kwanaki ko makonni wasu sun fito sun ce a'a, su ne 'yan jam'iyyar ADC kuma ba a gaya musu ba, za su je kotu, kuma gwamnati ce za ta biya musu lauyoyi don a je a yi ta shari'a don a ɓata magana. Shi yasa muke da tsari na rajistan sabon jam'iyyarmu. Za a bari a rajistan sabon jam'iyyar ba mu sani ba. Amma yanzu su INEC su ne duniya tana kallon su ta ga cewa suna da ƙarfin ƙin bin abin da gwamnati take so su rajistan sabon jam'iyya. So muna da wannan tsarin. Kuma duk abin da muke, duk waɗannan tsare-tsare da muke yi, wasu ma akwai su da ba zan faɗa ba don ba na 'yan jarida ba ne, muna nan muna tsare-tsarenmu. Shine mu tabbatar da 2027 ba za a ce wai jam'iyyar APC ce kawai za ta tsaida ɗan takara ba. Babban abin da muke yi kenan, kuma alhamdulillahi cikin watannin da muka daɗe muna maganganu mun haɗa kanmu har gashi yau an kawo yau duk wani shugaban adawa a ƙasar nan kun gan shi ya zo. Ni da Peter Obi muna da jam'iyyunmu kuma muna da zaɓuɓɓuna a gabanmu. Shi ya sa mu da ni da Peter Obi an ba mu dama mu ci gaba da zama a jam'iyyarmu sai an gama zaɓuɓɓuka da suke gabanmu, wanda muna da 'yan takara na SDP, muna da yana shi Peter Obi yana da 'yan takara na Labour Party, wanda sai an gama zaɓen.
Najeriya da dama suna mamakin cewa jam'iyyar APC da PDP da ake tunanin su suka rusa Najeriya ko tattalin arzikin Najeriya, an gan su a cikin waɗannan haɗaka da kuka yi. Me zai sake zani dai 'yan PDP da APC su ne dai suka sake dawowa cikin wannan ADC?
Wato a kowace jam'iyya akwai mutanen kirki, akwai na banza, akwai karuwa, akwai ɗan daudu, akwai liman, akwai fasto. Saboda haka ba dama ka ce jam'iyya ce ta laifi. Ka tsaya ka kalli su waye 'yan jam'iyyar da suka yi laifi. Ai ko a gwamnatin APC akwai wanda suka yi abin kirki, akwai kuma wanda suka yi abin asha. Babu yadda za a yi ka ɗauka ka ce a'a jam'iyya duka ɗaya ne. Akwai wanda shi burin shi a siyasa shine ya je ya samu kansa kuɗi. Burin shi a siyasa shine ya sa 'yan uwan shi ko waɗanda ya sani a muƙamai. Akwai kuma waɗanda ba haka ba ne, burinsu a siyasa shine su yi wa mutane aiki. Amma dukansu za su shiga jam'iyya ɗaya. Idan suka samu wannan muƙamin, kowa halin shi zai fito. Saboda haka idan ka ce PDP da APC su suka ɓata Najeriya, ba daidai ba ne. Wasu 'yan PDP da wasu 'yan APC su suka ɓata Najeriya. Abin da talakawa ya kamata su duba shine Cikin 'yan PDP ɗin nan da 'yan APC, shin su waye 'yan banzan da suka ɓata Najeriya? Kuma su waye wanda suka yi ƙoƙari duk da wahalan da ake da shi na samun a yi abin da yake daidai a siyasance? Su waye suka yi ƙoƙarin yin aikinsu? Su waye suka yi ƙoƙarin tunawa cewa amanar talaka aka ba su?